حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin rahamarsa ya yarda mana da mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, 9 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 9 ɗin ga watan biyu a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, da yau za mu tashi sabon fasali kamar yadda malamin ya kasa littafin zuwa fasali-fasali. To yau sabon fasali za mu tashi wanda ya sa mu suna fi ibtali da'wa ar-rafidi anna al-imamiyyata humul firqatu najiya. Wannan fasali malam Ibn Taymiyya ya ware shi ne domin ƙaryata da kuma ɓata da'awar da Ibn Mutahhar al-Hilli yayi a littafinsa Minhajul Karama, cewa mazhabar imamiyya ko aƙidar imamiyya, wato shi'a imamiyya, su ne wato wadda ake ce ma alfirqatun najiya. Wannan lafazi na alfirqatun najiya an same shi ne daga hadithin nan mashhuri, hadith iftiraqil umma, wanda a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Yahudawa sun kasu zuwa ƙungiya ƙungiya 71, Nasara zuwa 72. A wannan al'ummar kuma, al'ummar manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, za su karkasu su kuma zuwa wato 73. Ice dukkaninsu sun cancanci wuta banda guda ɗaya, ma'ana za su shiga wuta banda ɗaya. Ɗayan nan to shi daga nan ne ake cewa alfirqatun najiya, wadda ta tsira. To wannan shi mai littafin da ake wa martani, wato Ibn Mutahhar, yana da awar cewa aqidar Shi'a ko mazhabar Shi'a a ita ce firqan najiya, kamar da zai kawo mana. To shine Malam Ibn Taymiyya zai raddi akan wannan, kuma kamar yadda ya saba yakan ɗauko maganarsa kacokan yadda take, sannan kuma ya biyo da martanin da zai kawo. Ya fara da cewa qala rafidhi, shi wannan barafidai dan Shi'a yana cewa alwajhu thani, fuska ta biyu daga cikin abubuwan da ya ambata, ya ce fi dalalati ala wujubi ittiba'i madhhabil imamiyya, wajen kafa hujja da nuni akan wajibcin cewa wajibi ne a bi mazhabar imamiyya, wajibi duk musulmi ya zama dan Shi'a, in ji shi da'awar wannan mai da'awar. Ya ce ma ƙalahu shaikhuna, dalili akan haka za mu kafa hujja da faɗin abin da malaminmu yake cewa, wai ya ce masa shaikhuna al'azam, al'imam al'azam kai ko khawaja nasirul millati wal haqqi wad dini. Sunan mutumin kamar da zai zo mana Nasiruddin ake ce masa, laƙabinsa kenan, laƙabinsa Nasiruddin Tusi. To shi nan saboda ƙarin bayani da kuma ƙara gwarzanta shi sai ce Nasirul millati wal haqqi wad dini. Sunansa Muhammad ibn Muhammad ibn al-Hasan. Manan da wanda Ibn Taymiyyah kawo Muhammad ibn al-Hasan kawai kawo Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Yace qaddasa Allahu ruhahu, Allah tsarkake masa ruhinsa. Wa qad sa'altuhu anil madhahibi, ya ce wata ran na tambaye shi akan mazhabobi da ƙungiyoyi. Faƙala, sai yake cewa bahathna anha, mun yi bincike akan wannan, wa an ƙauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa, al'umma ta za ta kasu zuwa kashi a 73, minha firqatun najiya, A cikinsu akwai firƙar da take za ta tsira, ba za ta halaka ba. Wannan alafazin da shi ya kawo ne. Wal baqi fin nari, sauran kuma za su shiga wuta, ma'ana 'yan wuta ne. Mun san dai hadisi wannan mashhuri ne, sai dai ba da wannan lafazin ba, da lafuzza daban-daban da ya zo daga hadisin Abu Huraira, da hadisin Anas bin Malik, da hadisin Auf bin Malik, da kuma hadisin Muawiyah bin Abi Sufyan. Hadisi ne dai malamai sun haɗu akan ingancinsa, da akwai ɗan saɓani a wasu wurare, to amma dai kwalkwale maganar ƙarshe ta malamai shine hadisin ya inganta. To sai ke cewa, ya ci gaba da wannan magana shi wannan Tusi, ya ce: wa qad ayyana al-firqata an-najiyata wal halikata fi hadithin akhara sahihin muttafaqin alayhi. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana ita alfirqan najiya din, ya bayyana ta kuru-kuru, ya kuma bayyana wacce ce za ta halaka a wani hadisi daban ingantacce, wai muttafaqun alaihi, wai an haɗu ma akan ingancinsa. Nan la'alla abin da ke nufi da muttafaqun alaihi, so yake nuna cewa an haɗu, malamai duk sun haɗu akan cewa ingantacce ne a wani hadisin kamar da zai kawo. Ba a istilahin malaman sunna in sun ce muttafaqun alaihi suna nufin hadisin da Bukhari da Muslim suka haɗu akan ikhrajin sa. Ai mun san wannan ko? Yawwa. To la'alla shi wancan yake nufi, dan da ya san in ya ce wannan abin da zai kawo yana cikin Bukhari, ya san ƙarya ne, sai dai da yake da'awar cewa hadisin yana nan a inda yake so ya faɗa, zai iya faɗin haka. Za mu zo dai mai magana akan hadisin, Ibnu Taymiyya ma ya magana, ba sai mun gaggawa yanzu ba. Ga hadisin, ya ce: wa huwa qawluhu, shine faɗin sa, wato yana nufin wai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da ke tabbace shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana ba da za mu ji. Yawa, hadisi ne mai rauni alal aqalla abin da za a ce kenan. Za mu zo kuma mu ƙarin bayani akai nan gaba. Wai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam: mathalu ahli baiti ka mathali safinati Nuhi. Wai kwatankwacin iyalin gidana kamar jirgin ruwan annabi Nuhu ne. Man rakibaha naja, duk wanda ya hau ya tsira. Wa man takhallafa anha ghariq, wanda kuma ya makara bai shiga ba, ko ya tsaya ya ki shiga, to zai nutse a ruwa. Wannan iya hadisin kenan. Su da ma al'ada su ba zai ce maka akhrajahu wani da wani da wani da wani ba, shi da ya kawo gashi nan, sai su ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, sai a wuce. To shine sai yake cewa: fa wajadna al-firqata an-najiyata hiya firqatul imamiyya. Yace mun samu cewa ƙungiyar nan da za ta tsira bata cancanci shiga wuta ba, ita ce firkar ko hanyar imamiyya, in ji shi fa. Wannan duk zancensa ake karantawa. Li'annahum, domin ko su, bayanu jami'al mazahibi, su ne suka bambanta da sauran mazhabobi. Bayana ay faraqa wa janaba, sun bambanta da sauran wato mazhabobi. Wa jami'ul mazahibi qad ishtarakat fi usulil aqaidi, sauran mazhabobi kuma sun haɗu a usulin aqaid, wato a sauran aqidu na asali, amma su sun bambanta da sauran a kan abin da aka haɗu ɗin nan, suna da wani abu ƙari da suka bambanta da shi. Wannan iya abin da ya kawo kenan shi Malam Ibn Taymiyya a nan. Sai ce: fa yuqalu aljawabu min wujuh. To ana ce masa amsa dai akan wannan magana tasa a dunkule. Kun ga abubuwa da ya faɗa nawa ne? Zaka iya kasa maganganun nasa kashi shiwa asalin wato mai Minhajil Karam. Na farko yana kafa dalili da maganar malaminsa akan cewa a ƙungiyar Shi'a ko mazhabar Shi'anci ita ce alfirqatun najiya, kuma wajibi ne kowa ya bi, ya mutu kuma akai. Zai kawo malamin nasa, ya bajjala shi, ya girmama shi, ya faɗi masa laƙuba da za mu zo mu ji maganar malamai akai. Sannan ya kawo maganar malamin, ya ce cewa shi malamin ya ce ya yi bincike akan wannan matsalar, ya kuma samu cewa ya yi bincike har yanzu akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo hadithin iftiraqil umma. Sannan sai ai mun bincika mun ga cewa banda wannan a hadisi ma akwai wani hadisin daban da a cikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wacce ƙungiya ce akan hanya, wacce ce kuma wadda ta tsiran, wacce ce kuma ko waɗanne ne waɗanda suka halaka ɗin. Ya kawo hadisin safinatu Nuhi. To wani hadisi za mu zo dai mu ji maganganu na malamai a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba. Na farkon ya faɗa duk da ba da wannan lafazi ba. To Malam Ibn Taymiyya zai fare masa amsa.
Sai ce fuskoki daban-daban za mu yi magana akan wannan magana da wannan bawan Allah ya ambata. Ahaduha, fuskar farko, anna hadha al-imamiyya qad kaffara man qala inna Allaha mujibun bizati. Wannan dan imamiyya din shiwa shi mai Minhajil Karama, wato Ibn Mutahhar al-Hilli, ya kafirta duk mutumin da ya ce inna Allaha mujibun bizzati, Allah yana samar da abubuwa ne da zatinsa. Mujib nan ismu fa'il ne, tunda suna ne da masu ilmul kalami, ko in ce masu falsafa, suke kiran Allah subhanahu wa ta'ala da dama suna ce masa wajibul wujudi, kuma shine mujibul kull, mujibul kulli, ma'ana wanda ke wajabtar da samuwar sauran abubuwa ban da shi. To shi Ibn Taymiyya anan so yake rankofo wuyan wannan mutumin, ya ce ai kai mai wannan littafi, wato Alhilli, daga cikin aƙidarka ka ce duk mutumin da ya ce Allah yana wajabtar da samuwar sauran abubuwa ne da zatinsa, to kafiri ne. Me ake nufi tukun da wannan maganar cewa wajabtar da samuwar abubuwa? A aƙidar masu falsafa, wanda in ba ku manta mun yi magana a darasin Alfurqan, wasu daga cikinsu suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala a halittar da yawa duniyan nan ba wai sunanta halitta da zaka ce shi daban sai ya ce kun fakana shay'an mimma arada ba. Ma'ana irin yadda zai ce kun fa yakun, mun san dai kun fa yakun, a halicci abu daga babu a ce ya kasance ya kasance. Wannan shine ai aqida da duk musulmi suke kai. Allah subhanahu ta'ala da babu komai sai shi, kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Annabi sallallahu Allah subhanahu ta'ala yana nan a lokacin da babu komai kafin sa, to sai kuma ya fara halittar abubuwa. To a gurin masu falsafa, Allah Maɗaukaki ba halitta yayi ya ce kun fa yakun aka samu abubuwa ba. A'a, duniyan nan da muke gani, akwai waɗanda suke cewa duniyan nan ƙadima ce azaliya ka ƙidamillahi ta'ala, ma'ana tare take da Allah, ba dama ka raba. Sai suka ce ai duniyar da abun da yake cikinta gaba ɗaya halitta ta yi tawalludi ne, ta fito ne wai daga jikin, daga zatin Allah subhanahu wa ta'ala, daga zatin Allah duniyar haka ta fita. Ai ba ku manta ba mun taɓa wannan zancen shi dai a darasin Alfurqan, hannu ba ku misali da aƙidar masu aƙidar Indiya. Masu aƙidar Indiya suna cewa Allah Maɗaukaki, ina nufin addinin Hindu, ba ƙasar Indiya ba, addinin Hindu. Addinin Hindu suna itikadin cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda suka ce, haka suke misaltawa, kamar yadda gizo-gizo yake yin gidansa da saƙarsa, ya harba wannan zare nan, ya harba wannan zare nan, haka duniya take dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana komai daga zatin Allah ya fita, ya yi emanating, haka suke cewa. Ai mun san emanation, tawalludi shine abu ya fito daga jikin wani abu, ba wai Allah ne shi daban sai ya ce abu kaza ya kasance sai ya kasance ba. Kun gane wannan zancen? To shi ake nufi da mujibun bizzati. To shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli aqidarsa ya ce duk mutumin da ya ce Allah ya samar da wasu abubuwan ne da zatinsa irin wannan yadda na sifanta muku, to kafiri ne. Kun ji zancen? Wannan aƙidar shi mai littafin Minhajul Karama da wanda Ibn Taymiyyah ke waraddi kenan. To sai ya ce kama taqaddama min qawli, kamar yadda ya gabata a baya. Amma mu ai ba mu karanta wannan ba a cikin namu, tunda mu muna karanta muktasar ne na littafin Ibn Taymiyyah. Muktasar wato takaitaccen, akwai maganganu da yayi akan falsafa masu zurfi, harkar sifat da sauransu, kaddara da makamancin waɗannan abubuwa. Shi Malam Abdullah Gunaiman, wanda shi ne ikhtisarin wannan littafi, sai ya ciccire wannan din na gaya muku a farkon darasin da muka yi. Ya ciccire waɗannan abubuwa masu zurfi na harkar falsafa, ya bar iya abin da ya shafi Shi'a shine anan. To a can a baya inda ya magana akan waɗannan abubuwan, ya faɗi aƙidar wannan mai littafin cewa duk wanda ya ce Allah ya haifar da, ya samar da sauran duniya ne kuma daga zatinsa suka fita, to ya ce kafiri ne. Mun gane wannan? Sai ce Yalzamu an yakuna Allahu a yawa, yace menene? Kama taqaddama min qawlihi, kama inda yake cewa a baya, inda yake cewa wannan duk maganarsa ce na kalto, cewa yalzamu an yakuna Allahu mujiban bi dhatihi la mukhtaran fa yalzamu al-kufra. Wannan lafazin shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ne, Ibn Taymiyyah sake maimaita shi, yana cewa yalzamu, ya lazimta kenan Allah ya zama mujiban bi dhatihi, yana halitta ne da zatinsa, ma'ana ba kun fa yakun bace, haka daga zatinsa komai ya samu. Kaga kenan wannan ya tabbatar da aƙidar masu cewa komai Allah ne, duk abin da ka gani to daga Allah ɗin ya fita, kenan duk abu ɗaya ne kawai. Kuma dama mun yi magana dai a can waɗancan darussa yadda waɗancan aƙidu na cewa komai Allah ne, yadda suka koma zuwa ga waɗannan aƙidun na 'yan falsafa da kuma masu aƙidar addinin Hindu. To mu ƙyale nan. Nan sai ke cewa na in an faɗi haka kun ga ya zama la muhtaran, ba zaɓe, ba da zaɓin kansa ne yake zaɓar ya halicci kaza, ya halicci kaza, sannan ya halicci kaza ba. Ya sai fa yalzamul kufra. To wannan kuwa ya lazimci lalle a samu kafirci, ma'ana duk mai wannan aƙidar ko ya kafirta. Ashe kenan aƙidar wannan a gurin Ibn al-Mutahhar al-Hilli menene hukuncinta? Kafirci. To me Ibn Taymiyyah yake so ya kai gare shi da ya faɗo wannan magana? Sai ce wa hadha alladhi ja'alahu shaykhahu al-a'zama wa ihtajja bi qawlihi huwa mimman yaqulu bi anna Allah mujibun bi dhati. Kun gano inda ya lankayo shi? Yawwa. Wannan mutumin da shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya ɗauka cewa shine shehinsa mai girma, babban malami, mubajjal, kaza da kaza da kaza, har ya kafa hujja da ƙaulinsa, to yana cikin masu cewa Allah haka ya halicci ko ya samar da duniya da irin wannan hanya ɗin, ba ta halitta ba, ta mujibun bizzati. Kun ga kenan wannan malamin kenan a hukuncin ɗalibinsa me shi? Kafiri. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke so yi. To mu je, sai ke cewa wa yaqulu bi qidamil alami, kuma daga cikin aqidarsa cewa shine al'alamu qadimu, cewa duniyan nan qadima ce kamar yadda Allah yake kadimi, a yadda su masu wannan harkar suke siffanta Allah ko suke kiransa, san cewa Allah qadim ne. Allah subhanahu ta'ala daga cikin sunayensa babu alqadim, daga cikin siffofinsa ma bai siffanta kansa shi da alqidam ba, amma yana daga cikin asifatu salbiya a gun asha'ira da suka ɗauka da wasunsu, tare da cewa ya zo a addu'a Allah subhanahu ta'ala ya siffanta sarautarsa da qidam, cewa wa sultanihil qadim a hadisi ingantacce, wannan daban, amma a matsayin sifa ko suna bai zo ba dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai a ce mimma yukhbaru bihi anillahi tabaraka wa ta'ala. Wanda ya karanta dai babun asma' wa sifat ya san wannan, cewa yana daga cikin abin da akan ba da labari akan Allah da wannan lafazi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine farko, don yana daga cikin lafuzan da su masu ilmin kalam suke amfani da shi, tare da cewa Allah maɗauki abin da ya faɗa a Ƙur'ani shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, bai amfani da lafazin qadimi ba. To amma su 'yan falsafa suna cewa wajibul wujudi, su kuma waɗannan su ce a qadimi, su masu ilmin kalami. To a nan shine sai yake faɗa cewa daga cikin aƙidun shi wannan malamin na wannan malamin, wato malamin shi Alhilli, yana cewa al'alamu qadim. Mai ma'anan al'alamu qadim? Ma'ana yadda kaga duniyan nan ba a san ba ta da farko, ma'ana kai yadda Allah ba shi da farko, to duniyan nan ma ba ta da farko. Kun gane zancen? Ma'ana duniya da ka gani komai ba ta da farko, ba lokacin da babu ita har Allah ya halicce ta a wurinsu. Shi yasa suke cewa daga zatin Allah duniyar ta samu, don haka komai da kake gani Allah ne, sama da duwatsu da komai da komai kawai Allah kake gani. Kaga wannan kuma wani ra'ayi ne na cewa babu Allah, kamar da dai mun yi wannan bayani insha Allah darasin Al-Furqan. To ra'ayin wannan mutumin kenan, kama zakara zalika fi kitabi Sharh al-Isharati, kamar da shi da kansa shiwa malamin Alhilli din, wato Nasiruddin Tusi, ya ambata da kansa a cikin littafinsa Sharh al-Isharat, sunan littafinsa kenan Sharhin al-Isharat. Kuma dama shi har suna cewa babu mutumin ko yana cikin mutanen da suka yi takhassusi, ma'ana yake banta da ilimin Ibn Sina, ya samu tarbiyya akan makarantar Ibn Sina. Ibn Sina ko dama yana cikin manya-manyan masu faɗin wannan ra'ayi. Mun fahimci abin da haka daga can ya samu abinsa, harkar falsafa ce.
Sai ce lahu, ma'ana nasa, littafin nasa. Fayalzamu ala qawlihi, da haka in mun ɗauki zancensa shi wannan malam Alhilli, an yakuna shaykhuhu hadha alladhi ihtajja bihi kafiran, ya lazimci kenan wannan malamin nasa da ya kafa hujja da shi to kafiri ne a aqidarwa, a aqidar shi Hilli din. A wal kafiru, shi ko kafiri, la yuqbalu qawluhu fi dinil muslimin, ba a karɓar maganarsa da ra'ayinsa a addinin musulmi. Don haka maganar ka ba ta da asalin da za mu karɓa a wannan wuri. Wannan yana ga cikin uslubin Ibn Taymiyyah mai ƙarfi na shace kafar kafin ka je hujjar mutum ka riƙa magana akan abin da ya faɗa ma ya inganta bai inganta ba, ɗaukowa wannan abin gaba ɗaya ka rusa masa ƙarfin hujjar kwata-kwata ba ta da inda za ta tsaya. Tunda ya kafa hujja da malaminsa, malamin nasa to a gunsa kafiri ne, kafiri ba a karɓar hukuncin maganganunsa ko kai ba a karɓar maganganunsa dangane da addinin musulmi. Shikenan, za ka sai a tafi wani wurin a samu wani dalilin ko? To shine. To sai ce athani, fuska ta biyu, hadha rajulu, wannan mutumin da yake kafa hujja da shi din, qad ishtahara inda al-khass wal am, ya shahara a wurin malamai daga magarin al'umma gaba ɗaya, annahu kana wazir al-malahidati al-batiniyyati al-ismailiyya, shine waziri kamar minista majibinci na kusa sosai na 'yan batiniya ismailiyya. Yanzu dai ba ku ce ba ku san batiniya ismailiyya ba, ba buƙatar mu tsaya a kai ko? Yawwa. Bil Alamut, a qal'at Alamut, wani wuri ne ana ce masa Alamut. Irin ginin nan da ake yi ana ce mata qal'a, wanda suke ce mai castle, da mutum zai gina a saman dutse a sa ganuwa yadda ba dama abokan gaba su kai da wuri. Ai mun san irin wannan ginin da ake can saman dutse, ƙololuwar dutse, sai a je a yi wani gida da wata babbar ganuwar da ba za a isa ba, nan shi ake ce ma qal'a. To akwai irin wannan qal'a a garin Alamut wanda 'yan Ismailiya suka je suka yi sansani a wurin suka daɗe. To shi wannan mutumin malamin su ne, shine mai musu tarbiyya. Mun fahimci zancen? To sai ke cewa thumma, sannan kuma lamma qadima turku al-mushrikun, yayin da Turkawa mushrikai, yana nufin Tatar, Tatar yake nufi a nan, yayin da Turkawa Tatar suka zo ila biladil muslimin, zuwa ƙasashen musulmi, wa ja'u ila Bagdada, suka zo garin Bagdad, daril khilafa, wanda nan ne hedikwatar khalifanci. Kana hadha munajjiman, dama wannan mai malamin tanjimi ne, dan duba ne, shine munajjiman, mai harkar duba da taurari. An ce dama ƙwararre ne a wannan harkar, boka ne, matsafi ne. Mushiran a limaliki Turki, shine mai ba da shawara ga sarkin Turkawan nan su Tatar ɗin almushrikin, shi wannan mutumin mai suna Holako. Wannan mawan Allah da ake cewa Nasiruddin Tusi shine mai bashi shawara, wanda ya zo ya yaƙi musulmin ne, ya kakkashe su, ya zub da jininsu, aka rusa daular Abbasiya ta ƙare, aka kashe musulmi. To mai bashi shawara shine wannan mutumin, wanda shine kuma malamin mai rubuta wannan littafin Minhajil Karama da Ibn Taymiyyah ke masa raddi. Ku duba asalin silsilar aqidar, kun ga ashe ba mamaki duk aji irin waɗannan abubuwa. Maganar bata ƙare ba, ya ci gaba yake cewa ashara alaihi bi qatlil khalifati, shine wanda ya bashi shawara ya baiwa sarkin shi Holako kenan ko, Nasiruddin Tusi shine ya bawa Holako shawara a kashe khalifa lokacin Al-Mu'tasim Billah shine khalifa, suka kashe shi, maganar khalifancin Abbasiya ta ƙare kwata-kwata, aka shiga rudani a daular musulmi. Wa qatli ahli ilmi wad din, kuma ya bashi shawara a kashe malaman addini, malaman musulunci, malaman sunna, a je a kashe su duk inda suke. Wannan mutumin shi ya ba da shawarar a yi wannan aikin. Kun ga dai labarin da mun sha ambata in munasaba ta zo, yadda malaman tarihi suka ba da irin a wahalar da al'ummar musulmi suka sha da irin kisa a tarihin duniya ba a taɓa wa musulmi mummunan kisa ba irin na Tatar. Irin na Tatar, lokaci guda dubban al'umma za a kashe su, a jefa da mata da jarirai a cikin ruwa, rijiya a cika ta da ɗan adam, irin yadda ake wasu lokuta a nan a ya zamanin yanzu, in rikici ya tashi tsakanin ko musulmi da kirista, ana samun irin wannan basha'ar da rashin tausayi da rashin insaniya din.
To an same shi a baya zamanin waɗannan Tatar ɗin. To mai ba da shawarar aiwa al'ummar musulmi wannan abun shine Nasiruddin Tusi, malamin Alhilli wanda ake kafa hujja da shi akan rabuwar musulmi, wanda ke buɗe bakinsa ya ce shi'a ita ce alfirqatun najiya. Kun gane wannan zancen? To shine sai yake cewa yau a ƙasan nan wanda yake hannuna, malamin ya ɗauko ni ta'aliki mai kyau da ya ɗauko daga Al-Khunsari, daga littafin Rawdatul Jannat. Yana cewa da ya zo magana akan Nasiruddin Tusi, yana cewa wa min jumlati amrihi, daga cikin tarin lamarin wannan mutumi shi Nasiruddin At-Tusi al-mashhur al-ma'ruf al-manquli, wanda aka ciro, shine hikayatu stizarihi lis-sultan al-muhtashim Holako Khan. Shine kasancewar wannan mutumi ya je ya nemi wazirci, an bashi waziri, shi waziri ne. Ma'ana menene waziri? Kamar minista mai ba da shawara ga Holako Khan, sarkin Tatar. Wa maji'ihi fi mawkibi sultan al-mu'ayyad ma'a kamali al-isti'dad ila dar salam Baghdad, da kuma zuwan da suka yi a cikin maukibi mai yawa, taron jama'a da danzazo a cikin hawa, wato suna haye da abin nan abubuwan hawansu, dawaki da raƙuma. Al-mu'ayyad ma'a kama ko al-sultan al-mu'ayyad, wato sarkin da ake ƙarfafawa, abin ƙarfafawa, ma'a kamali listi'dadi, haka suka zo wato da cikakken shiri, ila daris salami, zuwa ga gidan aminci shine Baghdad. Don me? Wai li irshadil ibadi wa islahil biladi, domin shiryar da bayi da kuma gyara gari. Wannan fa malamin shi'a ne Al-Khunsari a cikin littafin Rawdatul Jannat yake faɗi. Me yake cewa? Sai ce sun zo bi ibadati milki Bani Abbas, suka zo don su kare mulkin Bani Abbas, jikokin Abdullahi bin Abbas wanda ake ce ma daular Abbasiyya. Wannan suka zo don su kare ta, shine ibada. In an ce ibada da hamza ana nufin kare abu, kamar kisan kare dangi, shine genocide ake cewa ko, to shine harbul ibada, ba da ainun ba, da ainun ibada mun sani shine bauta. Wa iqa'il qatl al-am min atba'i ulaika at-tugham, da kuma a aukar da kisa, gamamman kisa, a kashe kowa da kowa, wato daga cikin mabiya waɗannan tarkacen, su ne musulmi, su ne tarkace. A ya ce ila an asala min dima'ihimul aqdar, har suka kwarara jininsu, ƙazamin jinin nan na musulmi aka zub da shi. Yace ka amsalil anhar, kamar yadda ake kamar wato abin nan korama na gudana, haka jinin musulmi ya riƙa gudana. Yace fanhara biha fi ma'i Dijla, ya kwarara da wannan jinin, ya kwarara cikin kogin Dijla. Wa minha, daga kogin Dijla kuma, ila nari jahannama daril bawar, haka za su tafi gidan wutar jahannama, daril bawar, gidan halaka. In ji shi Al-Khunsari a littafinsa Rawdatul Jannat, yake ba da labarin abin yabo ne wai wannan mutumin ya aikata, domin nan yana ba da labari ne cewa daga cikin abin alherin da wannan Nasiruddin Tusi ya mana a tarihi shine gusar da daular Banu Abbas, ya kawo Shi'a su samu su ne masu mulki. Wannan maganar kuma Khomeini ya yi irinta a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya, da yake yaba wannan mutumin cewa mutuwar Nasiruddin Tusi ba ƙaramin hasara ba ce ga musulmi, in mun lura wai da irin aikin da yawa musulunci, shine rusa daular Abbasiyya da yayi a Baghdad, da aka rusa daular Abbasiyya aka kawo ta shi. Wannan shine taimakon da yau addinin musulunci. To wannan mutumin fa kaga shi ya tono wa kansa, shi ya faɗi ya ba wannan mutumin ko da bai faɗi sunansa ba da ba a tsaya kansa ba. To amma ya ɗauke shi ne malaminsa, to shi ya jawo har a yi wannan maganganu a kansa. Shi ne yake mu koma sama, ya ce wastibqa'i ahli sina'ati wat tijarat, ya neme shi ya bashi shawarar cewa a bar ma'abuta sana'a da 'yan kasuwa, kar a kashe su, amma malamai da masu bauta duk aka kashe su. A bar masu sana'a saboda me? Allazina yanfa'unahu fi dunya, waɗanda za su amfani shi sarkin a duniya. Ana buƙatar masu sana'a daban-daban da kuma 'yan kasuwa, to su waɗannan kar a kashe su, amma malaman addini haka aka kashe su, kamar da mun magana a baya. Lokacin shi kuma Al-Mu'tasim wanda aka kashe, aka yi masa wannan irin mummunan kisa, shi khalifan Zamanin shi kuma nasa wazirin shi ma Ibn al-Alqami dan Shi'a ne, mun yi magana a baya a kansa. To shi kuma wazirin shi ma Tatar ɗin shi ma dan Shi'a. Duba wannan rashin sa'a, wanda kuma dama yana daga cikin abin da shi Khomeini yake yabawa game da wannan mutumin, cewa abin alherin da ake so kenan masu wannan irin aƙida ta Shi'a su riƙa shiga gun masu mulki, su shiga jikinsu yadda su ne za su riƙa ba su shawarwari, hatta kai su samu dama da ƙarfin da za su zo su yi musu abin da suke so. Don ta kai shi wannan Holako ɗin baya yin komai sai ya shawarci Nasiruddin Tusi, shine mai ce masa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi akan kowane lamari, kuma duk abin da ya gaya masa shi yake aikatawa. Kagan aka samu wannan, ya za a yi a bar malaman Qur'ani da malaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rai? Ai ba zai yi ba. To shine abin da yake kawo mana. Kun ga sauran mutanen da jahilai ne da 'yan kasuwa da masu sana'o'i, sai ce a bar su. Wa annahu istawla ala alwaqf alladhi lil muslimin, kuma shine ya hau kan waƙafin musulmi da aka tara waƙafi. Kun san waƙafi? Me waƙafi? Dukiya, gidaje ne, filaye da makamantansu da wani zai ajiye sai ya bar su hubusi ga al'ummar musulmi sai amfani da shi, ko a ware wani dangi na mutane, ko a ce ɗaliban ilimi, ko a ce 'yan unguwa kaza da makamancin wannan. Wannan shi ake ce ma waƙafi. To waƙafin da ke hannun musulmi sai aka ba wa Nasiruddin Tusi, shine mai kula da shi. Kaga kenan me za a yi? Sai ce wa kana yu'ti minhu ma sha Allahu li ulama'il mushrikin, sai riƙa ɗaukar wannan dukiya ta musulmi yana ba malaman mushrikai wa shuyukhihim da shehunansu mushrikai. In sai mushrikai yana nufin waɗanda ma fa ba su musulunta ba. Sai wa shuyukhihim min al-bakhshiyati as-sahara, na daga yan bakhshiya. Yana cewa wa annahu lamma banar rast, yayin da aka gina rasdin da ake aje wannan a kayan da ake ba wa mutane na waƙafi, allazi bi Maraga, a wurin da ake ce ma Maraga, ala tariqati sabi'ati mushrikin, akan hanya ta wato sabi'awa mushrikai, kana abkhasun nasi nasiban minhu man kana ila ahli al-milal aqrab, wanda suka fi samun rabon da yake yafi kowanne ƙasa su ne waɗanda suka fi kusa da addinin musulunci, wanda za a iya cewa sun yarda da Allah, Allahn da ke sama, Allahn da ya aiko manzanni, to sun fi kowa nisa da samun rabon da wannan mutumin yake bayarwa daga cikin wannan abubuwa da aka bashi, aka bayar a hannunsa. Musamman ko kun fahimci abu. Ma'ana kenan waɗanda ake baiwa su waye? Mushrikan da ma ba su yarda da Allah ba kwata-kwata sun fi samun babban rabo a ciki. Wa awfarahum nasiban, amma waɗanda suka fi samun rabo mafi girma mai faɗi shine man kana ab'adahum anil milali, su ne wanda suka fi nisa daga addinai. Wannan fa har addinin Yahudu ma da Nasara. Kun san waɗannan mutane masu harkar falsafa ɗin nan, ba abin da suke gaba da shi irin a yadda da Allah ɗaya ne, shi ya halicci duniya daga ba komai, kuma cewa ya aiko manzanni, yana da mala'iku. Don haka da addinin Yahudu da addinin Kirista da addinin Musulunci a nan duk abokan gaba ne ga masu irin wannan aƙida ta falsafa. Kuma Nasiruddin Tsisin nan aƙidarsa kenan. Ina jin kun gane zancen yanzu. Don haka in ya tashi raba wannan waƙafin na musulmi da aka bayar a hannunsa, wanda suka fi samun rabo suwaye? Mushrikai. Wanda suka fi samun kuma wato ƙarancin rabo su ne waɗanda ba su da alaƙa, amma bin kai masu samun babban rabo su ne waɗanda suke mushrikai, masu ƙaranci kuma su ne waɗanda suke musulmi ko Yahudu ko Nasara. To Allah sauƙi. To sai ce mithlus sabi'ati, kaman sabi'awa al-mushrikin, wa mithlul mu'attila, da kuma waɗanda ma masu yadda da a tabbatar da akwai ma Allah ba kwata-kwata, kamar atheist su yake nufi a nan. Ta'tili nan na wujudillahi ma yake nufi, ba wai kawai na sifat ba. Wal wasa'iril mushrikin, da kuma sauran mushrikai. Yace wa inirtazaqu bin nujumi wat tibbi, duk da cewa su hanyar samun abincin su shine ta hanyar wato harkar nujum da yi wa mutane duba da tibbi, wannan abin da muke cewa tsubbu. Shine dai daga nan aka samu tsubbu, tibbu ne asali, yin magani amma kuma ta waɗancan hanyoyin marasa kyau. Yace wani hau zalika, da waɗannan irin abubuwa. Sai ce kai wa minal mashhuri, to Ibn Taymiyyah fa ya kama wannan mutum. Yace wa minal mashhuri anhu, daga cikin abin da ya shahara fa daga wannan mutumin ma bari ku ji, wa an atba'ihi, da mabiyansa, alistihtaru bi wajibatil islam, wulaƙanta wajiban musulunci da rashin ɗaukar su da kima da muhimmanci.
Wa muharramatihi, da kuma abubuwan da Allah ya haramta da iyakokin Allah. Waɗannan mutane ba a san su da komai ba sai wulaƙanta sallah da wulaƙanta azumi da zakka da haji da kuma girmama abun da Allah maɗauki ce kar a girmama, kar a aikata, zina da luwatsi da makamantan waɗannan abubuwa. Ba abin da ya dame su sai wannan. Yace la yuhafizuna alal fara'idi kas-salawati, ba sa kiyaye farillai kaman salloli, wala yanza'una an maharimillahi, ba sa cire hannunsu daga abubuwan da Allah ya haramta, min alfawahishi wal khamri, daga alfasha da kuma shan giya. Wani zai mamaki a ce to ya za a yi a ce masu addini ne kuma suna irin waɗannan abubuwan? To wannan addini, to alama wannan shine ainihin asalin addinin Ismailiyya. To shi wannan mutumin fa wanda wannan ya kafa hujja da shi a matsayin shine malaminsa, to dan wannan aƙidar Ismailiyyan ne. Kuma mafi yawan littafan falsafa shi ya taimaka ya rereye su, ya yi musu aiki, kai suka shigo gun hatta Shi'a suka yi amfani da su, kuma ya zama musu babban malamin da suke ji da shi. Kaga dai gashi a rubutansu har na zamanin yanzu su Khomeini suna girmama wannan mutumi saboda abin da ya yi, musamman shiga jikin sarakuna ko shugabanni a wancan lokaci da kuma abin da suka aikata akan musulmi, har ya zama abin alfahari da za a ambace shi. Wannan abubuwan wani zai mamaki, ba dan lokaci ba zai ishe mu ba. Da akwai wata aƙida a gurin Shi'a, ban sani ba ko Ibn Taymiyyah ya kawo ta nan, ban ga alamar ta ba, amma ko da bata zo ba za mu ji la'alla ana faɗa, wasu ma ƙila ba su taɓa jin ta ba. Akwai aƙida suna ce mata aƙidar tsina. Kun taɓa jin ta? Tsina, tsina, yumɓu, yumɓun halitta. Asali suna da wannan aƙida. Wannan mutumin shi mai Biharul Anwar ya ɗauko mata da isnadinta ma tana da asali wannan aƙidar ta tsina. Abin da ya sa na ambace ta saboda wani zai ce ya za a yi mutanen da suke da wannan addini kuma a ce suna ba su damu da shan giya da zina da makamantansu ba. Duk mutumin da ya bi wannan hanyar, ko da shi a imamiyyar wadda ba ta kai Ismailiyar ba, duk da a yanzu aƙidun duk a cakuɗe suke, ta imamiyyar wannan shi'ar Ithna Ashariyar suna haɗe a wajen aƙidunsu da abubuwa da yawa na su 'yan Ismailiyya Batiniya ɗin. Domin daga cikin abin da suke ɗauka shine za ga ba sa girmama abubuwan da Allah ya ce a girmama su. Za mu zo kan abin da ya shafi rashin girmama Ka'aba da sauransu. Sallah ba ta da kima, ko azumi ba wata kima ne da shi ba. Ibada, kusantar Ubangiji kawai, da wahala ka samu mai wannan aƙidar ka ganshi yana da kusantar Ubangiji, ƙiyamun laili, kuka ana karanta Alƙur'ani, damuwa da abin da ya shafi wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana karanta abin da rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi irin ta. Sannan kuma duk abin da Allah ya haramta za ga ba a ɗaukarsa da kima. Haka ne ko ba haka ba? Ta hanyar zinace-zinace dai, duk da an lankayo su an musu suna na shari'a, an ce da sunan mutu'a, kuma zina ce ba ta ba wata tantama a ciki. Zina, shan giya, har shan giya malaman su akwai inda suka ba da halaccin ran Ashura a zamanin yanzu. Akwai malamin su da ba da fatawar Ashura saboda a ji daɗin biki a iya shan giya. To don Allah mai wannan irin abu, har Hussein Fadlullah, babban malamin su na Lebanon, ya kawo wannan labarin a wata mujalla da yake rubuta cewa abubuwa sun fara lalacewa, sai yake kukan wannan lamarin, har a ce lokacin Ashura ana shan giya saboda a ji daɗin yin biki. To in wannan abun zai zo, kun ga ina girmamawa ga tsarin Allah da dokokinsa da kuma addinin da ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma la'alla abin da malamai suke faɗi, la'alla abin da ya kai su zuwa ga irin wannan tunani shine suna da wannan aƙidar da ake ce ma aƙidar tsina. Aƙidar tsina ɗin nan ita ce nan ya kawo ta da wajen shafi ya kai huɗu ko biyar, ba zan iya tsayawa gaba ɗaya in a karanto mana shi daga ciki ba, amma a cikin juzu'i na 5 na Biharul Anwar a shafi na 228 ya kawo cewa daga ya ɗauko littafi, wannan magana ne daga littafi mai suna Ilalu Shara'i, yana cewa daga Sa'ad ibn Abdullahi an Muhammad ibn Ahmad as-Sayyari an Muhammad ibn Abdullahi ibn Mihran al-Kufi An Hannan ibn Sudair an abihi an Abi Ishaq al-Laythi. To wannan Abu Ishaq al-Laythi sunansa Ibrahim, shine wanda ya ce qala, ya ce qultu li Abi Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir. Ya zo gun imami na biyar Muhammad ibn Ali al-Baqir, ya ce da shi: ya ibn Rasulillah, ya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil mu'min al-mustabsiri, ba ni labari akan mumini mai basira, idza balagha fil ma'rifati wa kamula, in ya kai matuƙa a wajen ilimi ya kuma kammala, hal yazni, shin zai yi zina? Qala, sai ya ce Allahumma la, ya ce ina, ba zai yi ba. Qultu, sai nace fa yalut, zai yi luwatsi? Qala Allahumma la, ya ce a ina, ba zai ba. Qultu fa yasriq, to zai sata? Qala la. Qultu fa yashrabu al-khamr? Qala la, ya ce ba zai ba. Qala a yau qala la, sai ce qultu, sai nace fa ya'ti bi kabiratin min hadhihi al-kaba'ir aw fahishatin min hadhihi al-fawahish, zai aikata kaba'iran zunubai da alfasha? Qala la, ya ce in duk ba zai ba. Qultu, sai nace fa yuznibu dhanban, to zai yi zunubi haka dai koya yake? Qala na'am, i wa huwa mu'minun mudhnibun muslimun, shi mumini ne mai zunubi kuma musulmi. Qultu, sai ya ce ma ma'ana muslim? Qala, sai ya ce al muslimu bidhanbi la yalzamuhu wa la yusayyiru alaihi. Ya kawo sharhi a nan cewa akwai wata kalma da ta faɗi wani abu ba daidai ba, ko ya ce a wani la yusirru alaihi ne, ma'ana wanda baya dogewa. Musulmi yana zunubi amma baya dogewa akai, ba wala yusiru ba ne, shi ya kawo ya'u, la yusirru, baya dogewa akai. Qala fa qultu, sai nace subhanallah, ma a'jaba hadha, wannan abun mamaki da yawa yake. La yazni wala yalutu wala yasriqu wala yashrabu al-khamra wala ya'ti kabira min al-kaba'ir wala al-fawahish. Qala la ajaba min amri Allah, karkai mamakin lamarin Allah. Sai ce inna Allah azza wa jalla yaf'alu ma yasha'u wa la yus'al wa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Fa mimma ajibta ya Ibrahim, me yasa ka wannan mamakin ya Ibrahim? Qultu, sai nace ya ce fa inna hadha al-ilma la yata'allamuhu mustakbirun wala mustahsirun. Sai ce qultu ya ibn rasulillahi inni ajidu, to gashi abin da nake so mu kawo. Sai ce ya ibn rasulillah inni ajidu min shi'atikum man yashrabu, ina samun a cikin 'yan shi'arku, mabiyanku masu bin wannan hanya taku, akwai mai shan giya, wa yaqta'u tariqa, har ma yana fashi da makami, wa yuhifu as-sabila, wa yukhifu kai as-sabila, yana tsoratar da mutane akan hanya, wa yazni, yana zina, wa yalutu, kuma yana luwatsi, wa ya'kulu riba, yana cin riba, wa yartakibu al-fawahish, kuma yana aikata alfasha iri iri, wa yatahawanu bis salati was siyam, bai damu da sallah ba da azumi da zakka, wa yaqta'u rahim, yana yanke zumunci, wa ya'ti al-kaba'ir, yana aikata kaba'iran zunubai. Fa kaifa hadha, to yaya haka? Walima zaka, kuma danya wannan abun yake faruwa haka? Qala fa qala ya Ibrahim hal yakhtaliju fi sadrika shay'un ghayru hadha? Yace ya Ibrahim, akwai wani abin da yake shiga zuciyarka na kokonto banda wannan? Qultu, sai ya ce na'am ya ibn rasulillah, ukhra a'zamu min dhalika, wata ma da tafi wannan girma. Fa qala, sai ya ce wa ma huwa ya Aba Ishaq, mecece wannan ya Aba Ishaq? Qala, sai ya ce fa qultu ya ibn rasulillah wa ajidu min a'da'ikum, ina samun kuma a cikin abokan gabanku, maƙiyanku. Kun san haka suke ɗauka, duk wanda ba ɗan shi'a ba suna ɗauka maƙiyin ahlul baiti ne. Wannan kuma yana kamar da nisha ambata mana, yana cikin manya-manyan zaluncin da suke wa al'ummar musulmi, su ɗauka duk wanda baya tare da su to maƙiyin ahlul baiti ne. Yawwa, babu mai san ahlul baiti sai ahlus sunna, mabiya Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mai cewa abautawa mutum ba mai san shi ba ne. Sai ke cewa wa munasibikum, da kuma masu kafa gaba gare ku, ina ganin a cikinsu man yukthiru min salati, akwai za ga suna sallah da yawa, wa min siyami, suna yawan azumi, wa yukhriju zakka, suna fidda zakka, wa yutabi'u bainal hajji wal umra, shine yau yayi hajji yayi umra, yayi hajji yayi umra, wa yahuddu alal jihadi, suna gwazartar da mutane ayi jihadi, wa yu'thiru alal birri, suna kuma ƙoƙari akan aikata da'a, wa ala silatil arhami, da kuma sadar da zumunci, wa yaqdi huquqa ikhwanihi, kuma yana ba da abin nan haƙoƙin ƴan uwansa, wa yuwasihim min malihi, yana taimaka musu daga dukiyarsa, wa yatajannabu Shurbal khamri, yana nisanta shan giya, wa zina, da zina, wal liwatsi, da liwatsi, wa sa'iril fawahish, da sauran alfasha. Fa mimma zaka? To me yasa haka? Me haka? Kun ga dai ai wannan zai sa mutum kokonto. Ga waɗanda suke ce suna son ku, suna kaza, suna kaza, suna kaza, waɗanda kuka ce kuma maƙiyanku ne, gashi suna irin waɗannan ayyuka na alheri. Walima zaka? Fassirhu li ibn rasulillah, ba ni tafsirin wannan magana ya kai dan manzon Allah sallallahu wa barhinhu, kuma ka kafa mun hujja, wa bayyinhu, ka bayyana mun. Faqad wallahi kafura fikri, wannan ya yawaita, ko kathara fikri, ya yawaita tunanina, wa ashara laili, ya samun kuma bana bacci cikin dare, wa daqa zar'i, ya kuntata mun zuciyata, ina damuwa a ciki. To qala, sai shi mutumin yake cewa, fatabassama salawatullahi alaihi, sai murmushi. Thumma qala, sannan ya ce, ya Ibrahim, khudh ilayka bayanan shafiyan, ga amsa warkakkiya zan baka. To saboda zancen nasa tsawo ne da shi, ya kai shafi, kun ga nan, ga nan, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har shafi 6 sannan ya ƙare zancen nasa. Ba zai yi a wannan gurin yanzu mu ji shi gaba ɗaya ba, amma a dunkule abin da yake ce masa, ya ce ne asali tun can baya, na karanta kisar gaba ɗayanta, asali wa tun farkon halitta, ku yi haƙuri da abin da za ku ji. Abin da Allah ya yi shine ya halicci wata ƙasa, an samu wata ƙasa mai tsarki, ƙasa ce mai tsarki. Allah ya umarce ta ta ɓuɓɓugo da ruwa, ruwan kuma mai tsarki shi ma, sannan mai garɗi, mai abin nan wanda ke ruwan daɗi, ba mai zartsi ba. To a cikin wannan sai aka umarci, bayan ya daɗe sati guda, sai aka ce ruwan a tsotse shi, sai aka janye ruwan sai koma cikin ƙasa. Kaga an bar ya zama taɓo-taɓo. To wannan taɓan sai aka ɗauke shi, sai aka halicci a immatu Ahlul Baiti. Sannan sai aka sami akwai wannan, wai yana da wata abu, yana da wata dusa-dusa, ma'ana ɗan dusa, mun san akwai abu idan ka sa abu ko ruwa misali, in akun yana da wani abu gurɓatacce marar kyau, in ka sa shi a bokiti yana komawa ƙasa ko, sannan ruwan ya taho sama. To sai aka ɗauki dusa-dusar wannan ƙasar wadda ba tsarkin nata bai kai waccan ba, sai kuma aka halicci 'yan shi'a mabiya kenan duka gaba ɗaya a lokaci guda aka halicce su haka. Sai kuma aka je aka samu wata ƙasar, ita kuma mummuna, marar kyau, ƙazama, marar tsarki, ita ma aka sa ruwa ya ɓuɓɓugo, ruwan kuma ruwan zartsi marar daɗi mai wari. To sai aka halicci maƙiya Ahlul Baiti da wannan ƙasar. Wancan ita ba a yi wani abu da dusar ba, gaba ɗayan ta munin gaba ɗaya haka aka halicci maƙiya Ahlul Baiti da shugabanninsu da mabiyansu. To sai aka zo sai aka mulmula kuma wannan ƙasar gaba ɗaya, da waccan mai kyan da wannan mara kyan, sai aka murgu, aka cakuɗa su kamar yadda dai za ka yi kwaɓar ƙasa, sun zama yanzu guda ɗaya. Mun fahimci wannan? To sai ya zama cewa daga wannan aka, bayan an yi wannan, sai kuma aka halicci sauran al'umma baki ɗaya da waɗancan kai, waɗancan su 'yan shi'a da ma'ana wannan ƙasar dusa da aka halicce su kafin a halitta, sai aka, wato bayan an fito da ita an ware, sai aka kwaɓa ta da wannan marar kyan, shine sai aka yi halitta, aka halicci kowa da kowa. Da haka yanzu a cakuɗe ake. Sai suka ce don haka duk wani aikin alheri da za ka ga wani mutumi ya aikata, to sakamakon kasancewarsa an halicci jikinsa daga asalin wancan ƙasa mai tsarki ta dusar ta shi annan ce. In kuma ka ga mutum yana shan giya, yana zina, yana kaza, yana kaza, to daga waccan ƙasar aka halicce shi. Mun fahimci wannan? Don haka idan ka ga mai shi'a yana saɓan Allah, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, to sakamakon halittar can ne da aka halicce shi daga ƙasar maƙiya shi'a. Don haka ranar tashin alƙiyama kuma sai ya ce Allah maɗauki tun da shi ne mai adalci zai zo ya ce kowa ya koma asalinsa, sai a ɗauki zunuban waɗannan sai a mero waɗannan, ai dama asalin ku ne, ku aka halitta don ku yi zunubi. Aikin kirkin kuma da waɗannan suka yi, da sallar da azumin da ake gani suna yi, sai a ɗebe ladan sai a bai waɗancan, domin asalin dan su aka yi halitta don su zama su ne 'yan aljanna. Wannan ita ce fikirar da wannan malamin ya ci gaba ya ambata, suka naƙaltawa Albakir wai ya faɗa, wai Albakir ne ya faɗi wannan ƙaryar.
Wannan ita ce ake ce ma aqidatu tina. Za ku ji ana faɗa aqidatu tina daga cikin aqaidin Rafida. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mana. To kaga idan mutum ashe yana yin wannan addinin, zai kai ga wani lokaci addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kima a zuciyarsa, kuma duk abin da zai aikata zai ce ai shikenan, daga baya tunda dai shi mai son Ahlul Baiti ne, to shikenan wannan ce kawai za ta tsere da shi ran tashin alkiyama. Laifukansa gaba ɗaya za a ɗauka sai a mai da shi kan Ahlus sunna, su kuma ayyukan alheri na Ahlus sunna, duk wannan aikin da kuke ta yi da wahala, duk sai a ɗebe ladan sai a ba 'yan Shi'a. Kun sha wahalar banza, saboda dama can an halicce su ne akan haka. Na? To, duk waɗannan nasoshin ya ce akwai wurare 30 da Allah ya faɗi wannan aƙidar a cikin Alƙur'ani. Yawwa, ƙwarai da gaske. Wannan ya nuna kenan ashe addinin da in dai har addinin gaskiya ne, da sallah da azumin nan da zakka da aikin hajjin nan, shine addinin Allah. Don haka masu yin sa su ne mutanen kirki. Mun fahimci abin, tunda a ƙarshe dai shi ɗin za a kalla ai hukunci, mutanen kirkin su ne masu wannan abu. Yawwa, wancan kuma magana ce ta tatsuniya da aka faɗi cewa wai asalin abin shi. Kaga kenan misali mutum zai ɗauka kenan mu mutane a duniya gaba ɗaya an yi programming ɗinsu ne kawai haka haka za mu zama kawai, ko mun so ko ba mu so ba. Da haka ikhtiyarin da Allah Maɗaukaki ya bamu, mu yi abu kaza da zaɓin mu, bina'an akan wannan zaɓin kuma mun yi aikin alheri a bamu lada, mu yi abu kaza marar kyau kuma a bamu alhaki, duk an salbin wannan. Kuma wannan kun ga ya saba ma aqidar Mu'tazilawa, da su aqidar su ce ta i'tizali a babin kaddara, tare da cewa a cikin kitabul abin nan al'adil ya sa wannan riwayar tasa, ya nuna cewa yana cikin abubuwan su na imani da kaddara. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To mu ci gaba. Yace wa ghairi zalika min al munkarati, da dai waɗannan irin munkarai, miyagun abubuwa na laifi. Yace hatta innahum fi shahri Ramadan, yace kai zaka gani har a watan Ramadan, yuzkaru anhum, ana ba da labari, ana nakaltowa dangane da su, min ida'ati salawati, tozarta sallah har a watan Ramadan, ba ruwansu da sallah, wartikabil fawahishi, da aikata alfasha iri iri, wa shurbil khamri, da shan giya, ma ya'rifuhu ahlul khibrati bihim, wanda duk waɗanda Allah ya sa suna da basira, suna da sani da ilimi mai zurfi akan aƙidar su, duk sun san wannan abu. Walam yakun lahum quwwatun wa zuhurun illa ma'al mushrikin. Yace wallahi baka ganin su suna girma, ai suna ƙarfi, suna bayyana, ya zama su ne mabayyana masu rinjaye akan sauran mutane, sai idan wato mushrikai suna da ƙarfi. Ibn Taymiyyah ya sha faɗin wannan abu. Duk mai karanta tarihi ya je ya karanto ya gani, ba a taɓa samun kafa gwamnati, daula da wannan a ƙarƙashin aƙidar Shi'a ba, sai zamanin da Yahudu da Nasara ko mushrikai su suke da ƙarfi a duniya. In dai zamanin da Ƙur'ani da sunna ke da ƙarfi, to baka samun waɗannan abubuwan. In ko aka samu, in kaga an kafa daula da Shi'a, to akwai taimakon kafirai a ciki, da goyon bayansu, da saninsu, da taimakonsu. Kamar da dai wadda wasu daga cikinku suna da wayo aka yi ta wannan ta 1979, kowa ya sani yadda aka yi aka fata, da kuma har zuwa yanzu ku duba yadda abubuwa suke tafiya. Tun ana cewa akwai yaƙi tsakanin Ashaitanul Akbar, an koma dai an shirya da Ashaitanul Akbar ɗin nan, ana shiri mai kyau, kuma ba mu san abin da sakamakon wannan shirin zai haifar ba. Allah subhanahu ta'ala ya tsare addininsa, ya tsare musulmi a ko ina suke. To sai yake cewa sai tare da mushrikai, allazina dinuhum sharrun min dinil Yahudi wan Nasara, wanda addinin su yafi addinin Yahudu, yafi addinin Nasara sharri da wato karkacewa daga hanya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare addininsa, ya tsare masu addininsa. Ya Allah, muna roƙonka, addinin da ka yadda da shi shine addinin da za a shiga aljanna ta hanyarsa. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu a kansa. Addinin da ke cikin Alƙur'ani, addinin da ke cikin maganganu da aiki da takririn manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba wannan ba, ya Allah, ka kaɗe mana shi, ka kau da shi. Ya Allah, ka shiryar da masu shi su koma kan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.